Za ku rarraba, wannan baya son wancan, wancan baya son wancan. Idan haka ta faru kuma, wa tadhhaba rihukum, ƙarfinku sai ya tafi. Daga lokacin da kafirai suka gane kanku ba a haɗe yake ba, to daga lokacin nan kun shiga uku. Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da juna. Kai kana ganin ɗan uwanka yana addini ba yadda kai ka fahimta ba, shi kuma yana ganin ka kana addini ba yadda kai ka shi ya fahimta ba. Saboda haka dai ku yi haƙuri akan haka. Mai hukunci, mai hisabi shine Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirina, shi Allah yana tare ne da masu haƙuri. Idan kana da haƙuri, Allah na tare da kai. Idan za ka yi gaban kanka, ka yi abin da ranka yake so, to Allah baya tare da kai. Wanda zai haƙuri ya zauna lafiya da ɗan uwansa, ya bi abin da Allah ya ce, to shi ne wanda Allah ke tare da shi. Amma an ka ce ba za ka yi haƙuri ba, za ka yi abin da ranka yake so, to ba ka tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ga mana cikin Alƙur'ani, saɓanin fahimta na addini wannan ba za a gushe a kansa ba har tashin alkiyama. Wala ya zaluna mukhtalifina, ba za su gushe suna samun saɓani ba. Ka samu musulmin duniya a ce fahimtar su ɗaya, aƙidar su ɗaya, abin da suke yi ɗaya, yana da wahala. An bar wannan tun bayan tafiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka bar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne ya jagoranci musulmai, ya zama na gaba ɗaya kansu a haɗe yake. Amma tun ran da aka ce babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to tun daga wannan ranar da aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallama, to tun daga wannan ranar aka fara samun rabuwan kai. Wannan yana ga wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Haka suka yi haƙuri, suka tafi tare, suka yi musulunci aiki, suka kare mutuncinsu, suka fuskanci maƙiyansu a cikin yin haƙuri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba taɓa samun al'ummar musulunci sun tafi babu saɓani ba. Yahudawa a zamaninsu suna musulmai sun kasu kashi 71. Nasara da suka zo bayansu suna musulmai sun kasu kashi 72. Mu kuma da muka zo bayansu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu kasu kashi 73, kuma kashi ɗaya ne yake akan hanya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzo Allah ce za a kasu kashi 73. Yau akwai wanda isa ya ce ya san matakin da zai ɗauka ba za a rabu ba? Ai kaga ba zai yiwu ba. Abubuwa ne guda biyu Annabi su zama ya faɗa. Na farko, kafiran duniya za su haɗu a kan su yaƙi musulmai, kafiran duniya gaba ɗaya. Annabi su zama ce kafin duniya ta tashi sai kafiran duniya gaba ɗaya, duk wanda yake ansa sunan kafiri, da Yahudu da Kirista da mai bautar gunki da mai bautar tsafi, dukkansu musulmi suke jin haushi, za su iya haɗa kansu su yaƙi musulmai. Sannan abu na biyu, musulmai za su kasu kashi 73. Kashi 72 na za su taru su yaƙi wannan kashi ɗaya ɗin kafin duniya ta ƙare. Sai an waye gari dukkan wata ƙungiya da wanda ba Ahlus sunna ba sai sun yaƙi Ahlus sunna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce za a waye gari sai ta kai ga mutumin da ya riƙe sunna ya rasa inda zai sa kanshi, saboda musulman ne za su yaƙe shi. Wancan ya taso masa, wancan ya taso masa.
Can kuma ga kafirai su kuma sun taso ma musulman. Shi a wajen kafiri duk wannan saɓanin da ake na musulunci a gurinsa duk ɗaya ne, na ɗaya ne. Yanzu Trump da aka gayyato shi, Allah ya kare mu da sharrinsa, inda abin ya zo ne, Allah ya tsare. Shin in ya zo, wani musulmin zai yaƙa? Ɗan ɗariƙa ko ɗan Izala ko ɗan ƙur'aniyun ko ɗan Shi'a, wanne ne zai yaƙa? Duk gaba ɗaya? Ba za ku nuna masa wannan ba musulmin kirki ba ne, wannan shi na kirki? Duk gaba ɗaya duk ɗaya ne a wurinsa. Saboda haka wannan abu guda biyu ba mai iya canja tun da manzon Allah sama ya faɗa. Tun da manzon Allah sama ya faɗa, sai ya tabbata. Abin da aka ce a yi haƙurin nan kawai shine mafita. Ku yi haƙuri a cikin al'amura ɗinku. Akwai abin da yake wato amrun jami', za a haɗu ana yinsa da sunan musulunci. Akwai kuma abin da ake haɗuwa ana yinsa da sunan ƙungiya ko ɗariƙar wane da ɗariƙar wane. Abin da ake yinsa da sunan ƙungiya ko da ɗariƙar wane, kar ku bari ya zo ya hana ran da ake buƙatar musulmi gaba ɗaya su haɗu akan abu ɗaya a kasa haɗuwa. Idan saɓanin ya yi tsanani, ƙiyayya ta kai ta yi nisa, to amurin jami' sai a kasa haɗuwa a kai, sai a kasa haɗuwa a kai. Yanzu ga misali, cikin gida ɗaya da ke da mata uku ko mata huɗu, tsakanin matan babu saɓani? Eh, akwai saɓani. Amma idan al'amari taso na gidan ko na abinci ko wani biki, za a yi ba tare da na waje san akwai saɓani ba. To haka ya kamata mu tafi a musulunci. Amma cikin gida sun san akwai saɓani. Ta yi wance ta kwana ba ta yi magana da wance ba, amma na waje bai sani ba. Na wajen ne ba a so ya sani. To musulunci haka yake so. Akwai abubuwan da yake ba za mu nuna ma na waje muna da saɓani ba, mu a tsakaninmu ne za mu yi saɓanin. Na farko, misalin wato abin da ya shafi azumi, ɗaukan azumi da ajiye shi, ana son musulman duniya kada su yi saɓani. A ɗauka gaba ɗaya, kafurai su ga musulmi a haɗe suke. Muna ganin su daban-daban, wancan masallacinsa daban, wancan masallacinsu daban, amma kuma ga sallah ta zo kuma sun yi sallah tare. Haka Allah yake so. Mun gani an ɗauki azumi tare, an ajiye tare, kuma an yi sallah tare. Layya idan ta zo a yi tare, siyasa idan ta zo a yi tare. Haka ake so a gani. Aikin hajji a yi tare. Yanzu musulmi abin da ya rage musu wato shine aikin hajji ɗin, shi kaɗai ne babu saɓani a kai. Musulman duniya gaba ɗaya ba abin da zai haɗa su a zo tare a yi tare sai aikin hajji. Idan aka tafi aikin hajji, to wannan saɓanin an ajiye shi. A Najeriya wannan baya bin wannan sallah, wannan baya bin wancan sallah. In an je can kuma sai a yi me? Duk sai a bi su. Wannan ya ce wannan aiku Wahabiyawa ne, ba zai bi ku sallah ba, amma an je can kuma sai a haɗe. Wannan ya ce da wannan ɗan ɗariƙa ne, ba zai bi shi sallah ba, amma an je can kuma me za a yi? Sai a haɗe. Tare za a jefi shaiɗan a rana ɗaya, tare za a hau Arafat a rana ɗaya, amma an dawo gida kai ba zai haɗu ba kuma. Wannan saɓani da muke samu musamman a Najeriya da ƙungiyoyin addini ba su da yawa. Ƙungiyoyin addini a Najeriya gaba ɗaya Ba za su wuce guda biyar ba nake tsammani, amma saɓanin da ke ciki to ya wuce misali. Idan ka ɗauki wasu ƙasashe da suke da ƙungiyoyi daban-daban, kamar ƙasar Sudan, kafin ta watse, Allah da musu da martaba ƙasarsu. Ƙasar Sudan suna da ƙungiyoyin addini, ina jin sun fi guda 30, amma ba sa faɗa da junansu, ba sa zagin junansu, sai dai kowa nasa zarafi ya tashi je ya yi. Amma mu nan abun bai kai ya kawo ba, amma wannan yana nuna ma wancan yatsa, kuma a gaban arne, a gaban kafiri, wannan ya nuna ma wancan yatsa. Ɗan ɗariƙa ba zai bi ɗan Izala sallah ba, ɗan Izalan Kaduna ba zai bi na Jos ba, na Jos ba zai bi na Kaduna ba. Kowa ya fito daban. Hatta waɗanda suka ce a gida su ɗaya ce, amma wannan ya yi gabas, wannan ya yi yamma, ba za su haɗu ba, ba su haɗuwa a masallatai. Na ba ku labari a Kefi, na ga wasu masallatai ƙanana guda biyu a jere guri ɗaya, amma wannan Kaduna, wannan Jos, wannan ba zai sallah a nan ba, wannan ba zai sallah a nan ba. Yaushe za a haɗu kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce saɓanin da ke tsakanin musulmai, idan aka yi wasa, za a kai ga lokacin da waɗansu musulmai za su dinga neman haɗin kai da kafurai ma domin su yaƙi 'yan uwansu musulmai. Kafin duniya ta ƙare sai an kai ga wannan, sai an kai ga wannan. Musulmai suna kai ma kafurai goron gayyata, sai sun fi amincewa da su akan wani ɓangare na musulmi. Saboda haka wannan saɓani shi ne abu na farko wanda zai cutar da tafiya ta musulmai. A cikin Suratul Anfal, aya ta 73, Allah maɗaukaki yake cewa su kafiran da kuke gani, su ma a rarrabe suke, ƙungiya ƙungiya ne, amma bai hana su haɗu a kan al'amarinsu ba. Yanzu Kiristoci suna da shugabanci na local government, shugaban Kiristoci na local government akwai shi, za su iya haɗuwa su zaɓe shi ba tare da an damu da a wani ɗariƙa yake, a wani ɗariƙa yake ba. Akwai shugaba na jiha na Kiristoci, shi ne shugabansu na jihar gaba ɗaya, tattare da cewa suna ɗariƙu ne daban-daban. Akwai shugabansu na ƙasa, in yi magana a Najeriya, ya yi magana da sunan Kiristoci ne gaba ɗaya, kuma sun amince. Amma ɓangaren musulmai babu. Zan iya tunawa wata shekara a nan Bwari Local Government aka gayyace mu taro da musulmai da Kiristoci, ga chairman na local government, ga sarakuna, za a yi taro akan al'amarin zaman lafiya. Sai aka shammace mu, aka ce shugaban Kiristoci na Bwari ga kujerar shi nan tsaf, ya taso ya zauna. An san shi ko ba san shi ba? Eh, an san shi. Aka ce shugaban musulmi na Bwari ya taso, aka fara haka haka, sai wani ya buge ni ya ce, "Tashi ka je ka zauna." Na je na zauna temporary, shugaban musulmi na Bwari, amma temporary. Ni kai na ban san shugaban musulmi ba ne sai a lokacin. Su kansu musulmi ba san ni shugaban su ba ne sai a lokacin, domin kada a ji kunya kawai aka yi wannan, amma babu shirin a ƙasa ai, babu tsari, haka ake zaune. To wannan ba daidai ba ne. Shine Allah ke nuna mana ba za ka ce sai mutum ya shirya irin shiryarka sannan kai mu'amala da shi ba. Sannan abu na biyu, Allah maɗaukaki na faɗa cikin Suratul Hashri, ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Su kafirai da kake ganin su, Za ka ɗauka kansu a haɗe yake, ba su da saɓani. A'a, suna da saɓani, amma sun san yadda suke managing ɗin saɓaninsu, sun san yadda za su haɗa kansu su samarwa kansu abin da zai musu amfani, in dai a ƙarƙashin sunan addininsu ne. Amma musulmai ba za su iya wannan ba. Yan uwa masu girma, abu na biyu shine wautar Kiristocin Najeriya. Wautar Kiristocin Najeriya. Kiristocin Najeriya, duk da ba gaba ɗayansu ba ne, amma ya nuna sun amince da abin da wanda ya gabatar da sunan, ya gabatar da Kiristoci da aka kashe ga shugaban Amerika akan ana kashe Kiristoci a Najeriya. Wannan shine abin da Kiristocin Najeriya suka yi. Ba mu ji wani shugabansu da ya fito ya ce ba da yawunsu ba kuma ba su amince ba, ba haka abin yake ba, wannan ba shine zahirin abin da ke faruwa ba. Wannan wauta ce cewa shugaban Amerika ya zo ya kashe musu musulmai na arewacin Najeriya. To, tambayan da za musu na farko shine, idan ya zo kashe musulman, za su ƙaura ne daga arewa su koma kudu? Dole sai sun yi haka yi ko? An ba haka ba zai kashe da Kiristocin a yi. Na biyu, za su dinka bin bom ne suna nuna ba bom inda zai sauka, nan musulmi ne, nan ba musulmi ba? Domin ni na san a Najeriya masallaci ne kamar haka kawai za ka shigo ka ce duk musulmai ne. Coci ne mutum da ya shiga ya ce duk Kiristoci ne. Amma idan ka je kasuwa, musulmai da Kiristoci ne. Idan ka je asibiti, musulmai da Kiristoci ne. An ka je ma'aikatar gwamnati, musulmai da Kiristoci ne. An ka bi gidaje, musulmai da Kiristoci ne. To, ta yaya mutumin da ake haɗe a cakuɗe ya ce zai gayyaci wani ya zo ya aza musu wuta? Mutum ne gidan makocinsa ya kama gobara ganga-ganga, shi kuma saboda yana hasada da shi, yana jin haushinsa, sai fito kan titi yana tsalle, yana gidan wani ya kama da gobara, kuma shi ne makocinsa. Wannan ba shi ne abin da aka yi ba? Eh, to muna jira mu gani idan Trump ɗin ya zo, su ƙaura daga arewa su koma kudu, ko kuma su dinga bin gida-gida suna nuna ma bom, ya kai bom, kar ka sauka a nan, gidan Kirista ne, ga gidan musulmi can. Muna jiran mu ga wannan. Abu na uku, shi Trump da aka gayyace shi, an buɗe masa ƙofa ne, ba wai saboda su zai zo ba. Shi ma yana da ajandarsa daban ai. Turawan na ai barayi ne, da Afirka suke cin abinci. In sun mamaye ƙasar Afirka, a nan suke kwasan abin da suke kwasa. Ko yanzu halin da ake ciki a Najeriya, wanda suka san sirrin ƙasar gwamnatin Najeriya, an sun gaya maka halin da ake ciki yanzu na kashe mu raba da ƙasar da ta mana mulkin mallaka, za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Duk fetur ɗin da ake tono a Najeriya, ka samu masana za ka ji kason da Najeriya take samu daga ciki bai kai abin da Ingila take samu ba. Waɗannan ƙasashen da sojoji suka karɓa, ai Faransa tana jin takaici ba kaɗan ba. Yanzu ku duba Burkina Faso, ƙasa da shekara 3 da suka ƙwace mulkin ƙasarsu daga suka yanke alaƙa da Turawan ƙarfi da yaji, sun nemi rayuwarsa ya fi so 27 a cikin shekara 3 nan. Kuma ci gaban da suka samu a ƙasar a yanzu ya kai sama da abin da aka samu a shekara 60. Domin kwanan da suka sayo jirage na sama na fasinja guda biyu, sun ce rabonsu da jirgi a ƙasar Ya kai shekara 60. Yanzu mu a Najeriya ƙasashe jirage na muke da su? Kai da ka shiga Ethiopia, a kai ka Ethiopia, ba ka da jirgi a Najeriya, ina kuɗin yake tafiya? To idan suka shigo, to ɗan kason da muke ɗan samu za a sake kwashewa. Daman su ɓarayi ne, za ku buɗa musu ƙofa ne su zo, sai kun yi kuka da hawaye, kun gwammace abin da kuka yi. Ina mutanen Libya da suka gayyace su akan Gaddafi azzalumi ne, suka shigo suna kuka da hawaye yanzu ko ba sa yi? Suna kuka da hawaye. Saboda haka Trump zai zo ne ya satarsa, ba saboda ku Kiristoci zai zo ba. Muna tunatar da ku, ku kwana da sanin wannan. Mu ba wai muna tsoron ya zo bane ko wani abu, don mun san rayuwar mu nan Allah take. Duk musulmi ya san komai sai da kaddaran Allah, kuma mun san da izinin Allah bai sai taka kasan nan ba, albarkacin addu'o'i da ake yi. Don haka a satin nan da ya wuce a Kano, har wata mata ta ɗauki Bible ta je kasuwar Dawanau, tana wa'azi da Bible, tana faɗin maganganu don a far mata, a ƙara nuna ma Trump a ce ga inda za a kawo bom. Da musulmai suka gane makircinsa, ta gama surutanta ta fita ta tafi, ba wanda ya ci mata ƙala. To wannan shine abin da muke ganin wauta ta su Kiristocin Najeriya. Ai muna da gwamnati a Najeriya, da ya kamata in kuna da damuwa ku gaya ma gwamnati. Idan zance ake na gaskiya, a arewacin Najeriya da Kiristoci da musulmai su aka fi kashewa? Saboda su musulmai sun.